Masu kallo da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Blouse. Ku biyo mu domin kallon abin da muka zo muku da shi a wannan rana. Tumadalla masu kallo da masu sauraro, shirin Hausa Ba Dabo Ba yana nazari ne dangane da abubuwan da suka danganci harshen Hausa, inda kuma cikin ikon Allah a wannan gaba muke shimfiɗa dangane da ɓangarori da harshen Hausa ya fi shafa, musamman ta ɓangaren nazari, inda muka kallaci ɓangarori daban-daban kuma muka tsaya a kan wato karin harshe, wanda a shirinmu da ya gabata, idan za a iya tunowa, mun tattauna ko kuma mun kasance da Dr. Ɗanlami Bala, wanda ya mana duba dangane da rabe-raben karin harshe da muke da su a harshen Hausa, inda ya ce akwai manyan kaso guda biyu, akwai karin harshen gabas da kuma karin harshen yamma. Daga ƙarshe kuma ya taɓo wani ɓangare na karin harshen arewa wanda na kudanci ne, har yanzu bai mana bayaninsa ba. To Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, barkanka da shigowa a cikin a daidai wannan lokaci.
To barka ka dai, in maka Hausa. Ban ce wa alaikum salam, ce barka ka dai.
Yawa, barka ka dai. To ni da wane karin harshe nake magana ne, Dakta?
A kai ba Kano ne, da Kananci kake, sai dai wataƙila zan iya ganowa ko kana amfani da daidaitacciyar Hausa. Zan gaya maka in ka karya ka'ida.
To shikenan. To masu kallo da masu sauraron mu, ga Dr. Ɗanlami Bala. Dakta, kamar yadda ne shimfiɗa cewa a makon da ya gabata ka kwararo bayani dangane da karin harshe, wanda kuma duk ka yi mana bayani dangane da wasu ɓangarori tare da ba da misalai. To ban sani ba ko ka kai ga ƙarƙarewa ko kuma akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce ka mun ƙara duba.
Yauwa, to wancan satin mun yi ta bayani ne akan bambancin kare-karen harshen Hausa dangane da muhalli ko nahiya, a iyaka ƙwayoyin sauti, wato abin da ya shafi tsarin sauti kenan, phonology. To akwai abu guda ɗaya da ban faɗa ba kuma yana da muhimmanci, ina ganin gara na ƙarasa shi tukunna. Abin da ya sa ƙa'idar a cikin tsarin sautin Hausa akwai karin sauti, in baka murya ba, karin murya. Ka tuna shi?
Akwai.
Tone kenan.
Wanda
Yauwa, shi tone dama muna da guda uku. Kuma shi duk inda tone yake yana canza ma'anar kalma ko da an rubuta ta a iri ɗaya da 'yar yauwa.
A rubuce daidai.
Kamar lokacin da muka kawo misalin fari da fari ko? Fari karin sauti na duka sama yayi, sama sama, gaba biyu ce ko? Fari kuma ƙasa sama yayi. Kaga amma duk rubutun iri ɗaya ne. Kaga wannan karin sauti ya canza ma'anar kalmar.
Ga fari ma.
Yauwa, ga fari, ga fari na ido da ake yi ko? Yauwa, ga fari. To a wannan akwai yadda karin sauti kuma ba iya canza ma'ana. Sai dai kawai bambancin waɗanda suke amfani da shi a wannan nahiya daban, waɗanda suke amfani da shi a waccan nahiya daban. Misali muka ɗauki kalmar shara. Shara a Kano da kuma da ita ce Hausa haka karin sautin su ƙasa sama ne. Amma a Shara ko ƙasa sama.
Shara.
To a Sokoto su kuma shara suke cewa. Shara. Kaga sama sama yayi. Amma wannan bai canza ma'anar ba. Kamar yadda waccan ka'idar take. So kaga akan sami yauwa, akan samu kaucewa ko kuma sauka daga ka'ida a dangane da karin sauti, amma saboda bambancin muhalli ko wurin zama ko nahiya.
Bambanci na karin
Kamar misali a Kano ko da ita akan ce yara ko? Yara.
Yara.
Yara faɗau, yara faɗau da kuma sama ko? Amma a Sokoto yara suke cewa, yara.
Yara.
Ƙasa sama. Yara.
Yara.
Yara sun zo. Mu kuma ce yara sun zo, ko ba haka ba? Yauwa. Sannan akwai kujera a daidaitacciyar Hausa da Kano. Su kuma sukan ce kujera. Ko?
Ah.
Kujera.
A sai a zaci umarni suka bayar.
Yauwa, ai an rubuta shi da kalma biyu kenan. In aka bar shi kalma ɗaya, ce ya zauna akan kujera.
Kalma ɗaya kujera, kaga karin sautin ya bambanta. Sannan akwai kalmar dabino, wani suka ce dabino.
Dabino.
Dabino sama sama a da ta Kano ko dabi Dabi dabino sama sama ne duka, amma akwai waɗanda suka ce dabino ƙasa sama sama.
Dabino.
To kaga a nan karin sauti, duk da cewa ka'idarsa yana canza ma'ana akan kalma mai rubutu iri ɗaya, amma a nan bai canza ma'anar ba.
A karin harshe.
Ai a karin Ina na muhalli na wurin zama bai canza ma'anar ba.
A karin harshe.
Kaga wannan wata ka'ida ce da ya kamata duk wanda ke koyon harshen Hausa, musamman a wanda ba Bahaushe ba ko a rubuce yake koyanta, ya san wannan. Saboda kai ya zo ya ga irin wannan kuma ya ce to nan ka ce da shara da shara duka iri ma'anarsu ɗaya kuma, amma ga karin sautin ya bambanta, ya ce da kai ya aka yi haka. To wannan shi ne dalili. Yawwa.
To masha Allah.
To iyaka bambancin ko kuma waɗanda na iya kawowa kenan a misalan bambance-bambancen da akan samu a sautuka ko harfa. Sai kuma kan ginin kalmar, morphology kenan. Akan sami bambanci. A daidaitaccen Hausa da Kano mukan ce ɓera. Ko? Akwai wanda ko ba ɓera suke cewa ba. Ɗan ɓarya. Adarawa kenan. Adarawa ina jin suna can ɓangaren Nijar ko? Ɗan ɓarya. Akwai masu cewa kusu.
Ɗan ɓarya.
Sokoto ko da Katsina sukan ce kusu ko?
Sosai.
Akwai wanda suke cewa na dogara. Nijar arewaci suke cewa na dogara.
Na dogara.
Eh.
Shi ma ɓeran suke nufi?
Shi ma ɓera suke nufi. To wannan duk bambancin wurin zama ne yake kawowa, amma duk ma'anar ɗaya ce. Sannan kuma kamar akwai rami a Kano, akan ce gina, na yi gina ko na yi tona a waɗansu sassan. Kamar Katsina sukan ce haƙa kuma, ko ba haka ba? Yauwa. Sokoto sukan ce gina, ya yi gina, ya yi rami. Ginarsa ya cimma ruwa, haƙansa ya cimma ruwa, rami waye waye duk irin waɗannan. Amma dai duk rami ake nufi. Ka fahimce ni ko?
Na fahimta.
Sannan akwai surutu. Kano muna cewa surutu, ya cika surutu. Sokoto ce ya cika ɗumi. Ko ba haka ba?
Ya cika ɗumi.
Eh, ya cika ɗumi. Wallahi ya cika ɗumi. Akwai wani barkwanci da na taɓa ji tsakanin Basakkwace da Bakano.
Eh. Eh.
Wai Basakkwace ne ya samu aiki a ɗaya daga cikin manyan gidajen rediyo na Turai.
Eh.
Sai zai ce wai BBC ta kaɗumi.
Ce ke magana.
Zai ce kai kuma za ku ce yawwa, wai ko ke magana, ya ce wai ta kaɗumi. Wannan dai wasa ne tsakanin Basakkwace da ainihin Bakano.
Eh. Eh.
Sannan akwai abinci a Kano da ta ce Hausa, yawanci kuma mutanen Nijar sukan ce cimaka. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa. To duk waɗannan su ma bambance-bambance ne da akan samu a saboda bambancin ainihin wurin da ake zaune. Yawwa. Sannan kuma sai aka zo kan shi kansa ginin jimla. A yadda musamman Sokotawa sukan gina jimla, akan samu waɗansu daga cikin kalmomin sai su zama kwata-kwata ba sa shiga tsarin yadda ake a daidaitaccen Hausa ko Kananci. Misali, in ce wanda yake a Kano.
Yawwa.
Su Basakkwace sai ce wanda a Kano. Ko?
Wadda a Kano. Wanda a Kano.
Wanda a Kano. Eh, wanda a Kano. Bahaushe ko Bakano ko zai ce wanda yake a Kano. Ko?
Sosai.
Yawwa. Na zo inda sarki a Sokoto. Bakano ya zai ce? Na zo wajen sarki.
Wajen sarki.
Yawwa. Sai ce na zo inda sarki, na zo wajen sarki. Na taɓa zuwa Kebbi. Tunda na ce na daina cewa Kebbi. Na taɓa zuwa Kebbi, wata ran zan sai wani abu, sai muka yi ciniki, sai na ce min rage. Sai ce basuwa. Sai na ce me kace? Ce basuwa. Wallahi ban gane me yake nufi ba. Wai in ba da kuɗin ashe yake nufi. Wai ya sayar mun in ba da kuɗin. Da na nemi rage na ce kaza zan biya.
Kai ka zaci ba ragin ne ko?
Ni kawai ban ma san me ya ce ba.
Da ya ce basuwa.
Ya ce basuwa. Na ce me kenan? Me kake nufi? Ya ce basuwa na ce. Sai da wani da muka je tare ya ce wai ka bashi kuɗin ya sayar maka. To kuma sannan ka san wata matsalar ta karin ita wannan karin abin nan harshen.
Karin harshe.
In aka samu cewa misali yanzu kai da Basakkwace in kuna magana sai ya zama baka fahimtar abin da ke faɗa kashi 75 cikin 100. To ya zama ba Hausa kuke yi ba tsakaninku.
Wani harshen ne?
Yauwa. In dai aka samu matsala fahimtar da kake masa ba ta kai 75 cikin 100 ba, to ba Hausa ba ce. Amma in ta kai 75 to za a iya muku uzuri. A ce bambancin karin harshe.
Bambanci ne kawai na karin harshe.
Yauwa. Eh, amma in ba haka ba, in dai akwai rashin fahimtar da ta kai wannan adadin, to ba Hausa kuke yi ba.
To amma Dakta, wani lokacin musamman Sakkwatanci da kake misali da shi.
Sakkwatawa in suka so za su iya ma wani dogon zance wanda kuma ba za ka samu 75 ɗin ba.
To gaskiya akan samu wannan, amma wannan yakan kasance inda gangan aka yi Yauwa, don a ɓatar da kai.
Da gayya aka yi.
Sosai za a iya samu. Musamman ka ga ni abin da kamar na fahimta, ban dai daɗe a cikin Zamfara ko Sokoto ko Kebbi sosai ba, kowanne na jajje. Amma kamar Hausar da ake a Gusau, Zamfara kenan ko, da wacce ake a birnin Kebbi sun fi sauƙi akan na Sokoto. Ni dai abin da na fahimta kenan.
Haka ne ma.
Ban san dalili ba, wataƙila ta Gusau don tana kusa da Katsina. Ka san mu da Katsina ba wata matsala. Ba wani zancen su faɗi wani abu kasa ganewa kai tsaye.
Eh, gaskiya.
Yauwa.
Mm.
Su ku da naje Kebbi ɗin, duk da cewa akwai matsala, amma wahalar da na fuskanta ta fahimtar maganar su bata kai ta Sokoto ba.
Mm.
Ka gani sai an wuce Sokoto za a je Kebbi ai ko? Tana tsakiya ita.
Sosai sosai.
Amma dai gaskiya ni na fi shan wahalar fahimtar Bahaushen Sokoto akan na Kebbi ƙwarai kuwa.
Sokoto. Mm.
Ban sani ba don Kebbi na ga kamar bariki bariki ce, wataƙila akwai waɗansu ƙabilun.
Gaskiya. Mm. Kowa na zuwa.
Amma dai yauwa, amma Sokoto purely Hausawa ne da Fulani su suka fi yawa.
Mm. Mm.
Kuma yawanci ba za ka ce Fulanin ma wataƙila ba su iya Hausar ba. Sun iya, amma dai Sokotancin nan suke.
Mm.
Saboda haka ni dai gaskiya na mun wahalar ganewa. Amma nakan kai 75 ɗin fahimtar tawa gaskiya.
Gaskiya.
So nakan eh, of course a ƙa'ida ce ta shi wannan tsarin na dialectology, inda aka sami wannan rashin fahimta suna kiransa mutual intelligibility, mutual intelligibility, yauwa, a fahimci juna.
Ok, kakan ji wannan. Mm. Mm. Intelligibility. Mm. Mm.
In fahimtar juna ba ta kai 75 cikin 100 ba, to sai a ce to harsunan da kuke amfani da su daban-daban ne, ba Hausa ba ce kawai. Ai ka fahimta.
Subhanallah. Mm.
Yauwa.
To za mu dawo.
To shi kenan.
Masu kallo da masu sauraro, ana dai cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba daga nan tashar Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse, inda muke tare da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja wanda yake mana bayani a daidai wannan lokaci dangane da kare-karen harshen Hausa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. To madalla masu kallo da masu sauraronmu, barkanmu da dawowa cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse, inda a daidai wannan lokaci muke tare da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja wanda kuma yake mana bayani dangane da karin harshen Hausa. Dakta, barkanmu da dawowa.
To barka ka dai.
To, da me za ka ɗora?
To ci gaba za mu yi, amma ci gaban ina ga mun ɗan taɓa abu daidai gwargwado a shi kare-karen harshen dialectology ɗin kenan ko?
Mm. Mm.
Ina ga yanzu mu ɗan ƙyale shi, mu tsallaka ainihin shi kuma yadda ake amfani da harshe tsarin zamantakewa, social linguistics kenan.
To. Mm. Mhm.
Ƙwarai kuwa.
To masha Allah.
In ya so in akwai lokaci nan gaba in mun dawo da dialectology ɗin ma buɗa.
Mhm. To, to shi kenan.
Yauwa, yauwa, amma yauwa, to amma dai yanzu abin da nake so da kai dan ko kuma duk masu sauraron mu da masu ganin mu, duk wanda ya zo ya yi magana daga Sokoto yake ko daga Zaria ko daga Niger, a mu fahimci juna.
To Allah amfana. Mm. Mm.
Yadda suke Hausan nan, yadda Bakano yake taƙama Bahaushe ne shi, haka su ma Hausawa ne.
Mm.
Kuma yadda suke amfani da harshen nan nasu Hausa ce, ba wani gwaranci ba ne.
Sosai. Mm.
Ai ka fahimce ni.
Mm.
Yauwa. Sannan kuma yadda ake gane daidaitacciyar Hausa musamman a rubuce, za ka ga cewa in Basakkwace ya rubuta littafi ko Bagudiran ko mutumin Bauchi ko mutumin Nijar, ko da yake mutanen Nijar ko da a rubuce ne gaskiya akan samu bambanci.
Mm. Mm.
A dai ƙasar Hausa ta Najeriya duk iri ɗaya ake yi.
Mm.
Daidaitacciyar Hausa suke ba zai wahala ka ji Sakkwatanci ko da Basakkwace ne rubuta littafin. In daidaitacciyar zai ɗora littafin a kai to daidai yake.
Mm. Haka ne.
Amma ko ba ana nufin waccan ba daidai ba ce. Tunda Bakano ma ai shi ma yana da nasa gwarancin.
Mhm.
Yana cewa yacce ake kaza, idda ake kaza, waƴanda kaza, duk kaga duk basa cikin daidaitacciyar Hausa, ko ba haka ba?
Al Mm. Mm. Haka ne da sauransu.
Yauwa, da kyau.
Mm.
To abu na gaba shine za mu kalli shi yadda ake amfani da harshe a tsarin zamantakewa.
Mm. Wato Dakta, kan ka je kan mu shiga tsarin zamantakewa.
Mm.
Kenan babu buƙatar idan ka ji mutum yana wani karin harshensa ka ce za ka gyara masa ko lalle sai ya yi irin naka.
Mm. A'a, babu.
Ai daidai yake yi.
Saboda wasu ana iya samu daga gari zuwa gari, in wani ya zo baƙo sai a dinga cewa, ana cewa ai ya ce kaza, ya yi kaza, ko me dan me zai ce kaza, sai ya yi irin namu.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ban sani ba ko ka taɓa lura.
Na'am.
Yawanci in Basakkwace ya zo Kano ya yi Hausa, za ga wasu har dariya suke yi.
Sosai.
To in ka je Sokoto kai ba a matsayin ka kai ba Kano ka je kai Hausa a Sokoto, dariya suke yi.
Allah.
Allah kuwa, na taɓa gani, wallahi dariya suke. Sai ce ai ba haka ake cewa ba, ai baka iya Hausa ba, ai kai wancan da nace maka ya ce min basuwa a Kebbi.
Eh.
Da nace masa kai wannan ba Hausa ya ce, wallahi malam kai abba gwari, haka ya ce da ni. Allah kuwa, kuma da gaske yake.
Eh.
Kuma ba wani babba, na girme shi nesa ba kusa ba, ya ce malam kai abba gwari.
Wato yadda mutum yake jin sa a nan a gidansa sarki ne shi, shi ne sarkin Hausa.
Yawwa, kai ma in ka je can Wallahi su ma haka Wallahi su haka suke jin tasu.
Shi ya iya Hausa. Su ma haka suke jin.
Sosai. Ai Hausa ce kawai dai, bambancin gurin zama da yadda ake amfani da ita a Kano ko a wani guri daban kawai shine ya bambanta.
To me sulhu a kai?
Sulhu a tafi da ita ce Hausa.
Ko kowa ya bar kowa ya tasa kenan.
Da yawwa, sannan kuma akwai wannan ma. Da ita ce Hausa takan zo a tsari na hukumance, misali kotuna da ake amfani da Hausa kamar kotunan shari'a ko wani guri dai haka, misali kamar ko a nan gidajen rediyo.
Ko Kamar gidan rediyo ko TV.
Amma gidajen rediyon ma ni a tunanina ba kowane shiri ne ya kamata a yi da daidaitacciyar Hausa ba. Ai kamata a dinga samun nishaɗi. Ko?
Gaskiya ne sosai.
Ni ina ga kamar cewa wannan karin harshen yana kawo nishaɗi kuma yana ƙara fahimtar juna. Kuma yadda mutane suke ƙoƙari.
Kuma an fi sakewa a yi magana
Sosai. A matsayina na Basakkwace, ka kawo ni Kano zan yi wani shiri a gidan rediyo. Sai matsa kaina sai na yi Kananci ko sai na yi daidaitacciyar Hausa. Ai ka takura ni da yawa.
Da takura ko?
Ai ka saki ka bar ni kawai da Sakkwatanci na. Ai shi ne.
Sai dai kamar a labarai ko wani abu.
Yawwa, labarai. Su ma labaran, misali Muhasa za ta yi labarai. Kawai ta saita iyaka Sokotawa ne za su ji, to sai a nemo Basakkwace ya karanta labaran. Ai za su fi jin daɗinsa.
Eh, haka ne.
Ko kuwa? Amma in gaba ɗaya ne duk duniya za a ji, sai ka tafi da yawwa, sai ka tafi daidaitacciyar Hausa.
Eh, shi na kowa ne.
Sai a zauna lafiya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
To masha Allah.
Yawwa.
Ina ganin ka iya shiga.
Eh, kafin na shiga ɗin. Kuma ka san kowane harshe yana ƙoƙari ya ainihin kafu ya kuma watsa a duniya. To kamar yadda kowane harshe yake da wannan tunanin, to shi ma kowane karin harshe ai yana so ya girma, ba ya so ya mutu. Yanzu misali a kamar Gusau, in ba su yi hankali ba, Kanawa suka mamaye su da Katsina, sai su manta da irin harshensu da Sokotanci. Kamar yadda na gaya maka yanzu ya sauka daga Sokotanci sosai, ba yadda suke da haɗe da Sokoto suke Hausa ba. Ta sirka, ta sirka saboda matasansu sukan fantsama duniya.
An samu tazara.
Kuma suka fantsama duniya an fi amfani da daidaitacciyar Hausa da Hausar Kano. To sai su riƙa ajiye tasu ta gida, musamman in suka zo gurin da ba sa sakewa su yi tasu. To ni zan so kowa ya raya lahajarsa, karin harshensa kenan. Sokotawa su raya tasu, Kanawa su raya nasu, kowa ya raya nasa, don kowanne akwai inda zai yi amfani.
Haka.
Misali ba za mu so ba Kano ba zai so a waye gari a ce Kananci ya mutu ba, an koma Sokotanci gaba ɗaya. To su ma haka ba za su so ba ko? To yana da kyau kowa ya ci gaba da raya nasa daidai yadda yake ganin ya kamata ya rayu ɗin. Ba za a zo a ce an waye gari an daina Sokotanci a duniya ba. Sokotawan da suka taso a lokacin, kai ya aka yi kuka sake aka kashe karin harshen ku. Kaga na ƙasa ne a wurinsu.
Sosai kuwa.
To wannan shi ne.
To masha Allah.
Yawwa.
To masu kallon mu dai da masu sauraro, kada a sha'afa dai ana cikin shirin Hausa ba dabo ba tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse da kuma Dakta Ɗanlami Bala Gwammaja. To Dakta, ina ganin sai ka shiga ɓangaren shi karin harshe na, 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 na zamantakewa.
Amfani da shi yawwa na zamantakewa ba. Yawwa, to alhamdulillah. To muka ce zamantakewa muna nufin ana zaune, wata al'umma tana zaune, a cikin al'umman nan akwai masu ilimi, akwai waɗanda suka yi ilimin boko, akwai waɗanda suka yi ilimin Arabiya, akwai sarakai, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata, ma'aikatan ma kala-kala. Sannan akwai gurin aiki, ita ma kasuwar guri-guri ce. To kowanne muhalli za ka gan shi ɗan tsoki ne. Misali a ce fada masarauta ce ko? Kasuwar Kurmi kasuwa ce, kasuwar Kwari ita ma kasuwa ce ko? A ce legal makaranta ce, a ce Muhasa gidan wajen aiki ne.
Wajen aiki, gidan rediyo ne ko talabijin.
To yawwa. Sannan a ce kuma akwai wata unguwa Majalisa, ba zan ce daba ba, majalisar samari ce. Akwai majalisar dattijai. Akwai gidan biki ko kuma a ce wani guri da mata suke taruwa da yawa.
Akwai teburin mai shayi.
Yawwa, akwai teburin mai shayi. To kaga duk waɗannan wurare ne wanda suke cikin al'umma. To kuma duk zamantakewa suke, suna mu'amala, suna cuɗanya, suna amfani da harshe. Kuma mu ƙaddara harshen nan guda ɗaya, misali a ce Hausa. To kowane guri, kowane rukuni, kowane taro na jama'a akwai yadda suke amfani da harshen. Harshe ɗaya ne amma kowa akwai yadda suke amfani da shi, kuma amfanin nan suke da shi yakan shafi ma'ana, yakan shafi kalmomi, yakan shafi yadda suke gina jimlolinsu da komai da ka sani a tsari na harshe. To kowanne akwai yadda yake tafiya a kai. Don haka shi wannan sociolinguistics yana kallon yadda ake amfani da harshe ne. Misali nan mu ce Hausa sociolinguistics, yadda ake amfani da Hausa a tsarin zamantakewa. To duka waɗannan abubuwa da na lissafa maka, wurare da yanayin mutane da sauransu, duk suna yin tasiri akan yadda ake amfani da Hausar. Misali, akwai wani littafi na taɓa karantawa, na Turanci ne amma an fassara shi da Hausa. Mutane ne guda biyu suna aiki a wuri ɗaya, ɗayan kawai sai ya bar aiki. Bayan ya bar aiki da wata ɗaya suka haɗu da abokin aikinsa wanda shi har yanzu yana aiki a gurin. Sai ce da shi, ina so in ka koma da Allah ka gaya wa oga, in dai akwai dama ina so in dawo aikina. Ya ce zan gaya masa. Da ya zo gurin oga shi kuma ce, ranka ya daɗe, na haɗu da wani da ya taɓa aiki a nan, ka tuna shi? Ya ce eh, na tuna shi. Ya ce da Allah in tambaye ka in akwai dama ina so zai dawo kan aikinsa. Wannan shine saƙon ko? Ka fahimci saƙon? Ko ka Faɗi, ka fahimci yadda ya faɗe shi?
Na fahimta. Na fahimta.
To da ya dawo gida sai ya samu matarsa. Ya ke kin ji sakaran banzan nan na haɗu da shi yau. Wai zai yana so ya koma aikinsa, wai in gaya wa oga. Kin ji shi fa? Saƙon iri ɗaya ne amma yadda ya faɗa daban-daban ne. Saboda me?
Saboda ya mata daidai da yadda yake so ta fahimta.
Yawwa, shi wancan ogansa ne, ba zai zo ya riƙa yi masa magana irin wannan ba. Ita ko wacce matarsa shi zai iya gaya mata magana irin yadda za ta fahimta da yanayin hirar da suke yi. Ba zai waccan da ya gaya ogansa za mu ɗauka ita ce kamar formal Hausa. Hausa ce mai cike da ladabi da wani tsari da ya kamata lallai ka bi in kana son saƙon da naka isa. Ita ko waccan zai iya gaya mata kawai yadda za ta fahimta, kuma watakila yana nuna cewa wancan wani shashasha ne waye waye, amma nan saboda ya rufa masa asiri gurin boss ɗinsu, gurin ogansu, bai ce da shi shashasha ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yauwa. To sannan kuma akwai kamar yadda na faɗa da farko, harkar ilimi. In ka sami wanda ya karatun boko, karatun boko nan da ya kuma misali ya danganta da matakin karatun da ya yi, in ya zo zai yi Hausa da kuma inda yake zama da inda yake aiki. Muƙaddara ai ka san yanayin Hausawan da suke zaune a Abuja ko? To kada ka yi mamaki in ka je gidan wani, watakila suna hira da matarsa ko muƙaddara ma 'ya'yansa. Zai ce ɗaya daga cikin 'ya'yansa zai ce, "Baba, akwai fura a firjin nan kuwa?" Ka ji, ka fahimci da na faɗa?
Eh.
Akwai fura a firjin nan?
A firjin nan.
Yawwa. Yawwa. Ya faɗi fa amma ya furta ta da haƙorin ƙasa da leɓen sama. Ko? To ko wataƙila ka samu irin wannan tsarin iyalin ka zo Kano cikin gari. Sai baba akwai fura a firjin nan? Ka ji da faɗi faɗin ko?
Eh.
To kaga wannan watakila wani tsari ne na yanayin tsarin gidan. Wancan 'yan boko ne proper. Wannan ko da Tasirin boko ne tunda mu a Hausa ba mu da wannan fa ɗin sai fa ko?
Tasirin boko.
Yawwa. To tasirin boko ne akan waɗancan iyalin. Nan ma duk ko da sun yi karatun bokon zai wahala bokon ya ta tasiri tunda a cikin garin Kano suke zaune, ba a cika amfani da wani tasirin boko bai cika yi yawwa. Hausa ce kuma yana da Yawa, yana da abokansa waɗanda ba su yi boko ba suna magana ko da yaushe.
Hausa ba. Kullum.
Wannan faɗin fa ce kawai ba fa ba ce. Ai ka fahimce ni.
Haka ne.
Yawwa. Ko kuma misali wani ne ya yi karatu musamman mai ɗan zurfi izo zai yi jawabi. Zai wahala ka ji ya jawabin nan bai riƙa haɗawa da kalmar Turanci ba.
Turanci.
Kaga ana kiran wannan abin code mixing. Shine ingausa ko? Inda Turanci da Hausa aka haɗa ingausa. Inda Turanci da inda Hausa da Larabci aka haɗa Arabsa ko? Inda Yarbanci da Hausa aka haɗa Yarabsa. Ko haka wa?
Haka ne.
To ya danganta da yanayin da ka samu kanka a ciki da irin code mixing ɗin da ka yi da kuma matakin iliminka. A matsayina ɗan Arabiya misali, in na zo ina magana musamman a cikin 'yan uwana wanda muka yi irin wannan karatun, a taƙaice kashi 30 cikin 100 na kalmomin da zan yi amfani da su sai na sa Larabci a ciki. Zan ji ko ba wani abu ko saboda na san za su fahimta.
Za su
Kuma yanayin ne isa na faɗa. Amma in na dawo cikin waɗanda misali ba su yi karatun Arabiya ba, zan iyaka ƙoƙari na in dai ina so su fahimce ni. Ya zama in dai in Hausa tsantsa zan yi, Zan yi ƙoƙari na yi, amma na san zai wahala tasirin Larabcin nan bai fito ba ko yaya. Kuma in ya fito, zan yi ƙoƙari ne amfani da wanda misali yawanci da yake misali mukan yi makarantar Islamiyya ko makarantar allo ko makarantar dare, to irin kalmomin Larabcin wanda ba za su shallake wannan wurin ba, wanda ba za ta kai ta jami'a ba. Ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To dakta, lokaci ya riga ya cin mana kuma an kwararo wannan bayani wanda yake mai banƙaye. Amma insha Allahu akwai mako mai zuwa da yadda Allah shirin namu zai ɗora.
To, masha Allah.
Masu kallo da masu sauraro, duba da yanayin lokaci dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. Da fatan za ku biyo mu a mako mai zuwa domin kallo da kuma sauraron mai shirin namu zai ɗora a kai. Da ƙarshe ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman shi Dr. Ɗanlami Gwammaja, nake cewa a huta lafiya. Bisa.